Ko kusa ba da irin wannan ake godiya ga Allah ba. Yanzu wanda ya ji abubuwan da ake fama da 'yan yara masu ƙara makaranta a nan jihar, famar da Hizba ka yi da su, in mutum ya gama makaranta, maimakon ya gode ma Allah, wasu da su an ka fara amma ya rasu yana aji ɗai. Wani ya rasu kuna tare da shi, tare kuke karatu, aji biyu ya rasu. Wani ya zama drop out, bai ƙara karatun ba. Kai kuma Allah ya kai ka ka ƙara aji shidda, hatta da 'yan ƙanana, ina ga manya. Maimakon ka gode ma Allah ta hanyar yin ayyuka na ibada, to sai ka saba ma Allah. Sai ya koma ana yin wani abu da ake ce ma sign out. Sai namiji ya zo ga rigar mace. Wasu saboda iskanci da rashin kunya da son saba ma Allah da ganin cewa ba su ba shaidan kunya ba, ga kunkurunta wani zai zo ya kawo maka yana mata signing. Wani kuma nan gabanta zai zo yana mata signing, wai su sun kare karatu, wai da wannan za a gode ma Allah. To duk wanda ya wannan, to ya saba ma Allah. Sannan wajibi ne akan iyaye su kula da wannan. Ina laifi ranar da ka je yaranka za a ba su certificate ɗinsu, ka ɗauke shi, in kana da mashin goya shi kai shi, in ya anshi certificate ɗin shi, ɗauka shi kai shi gida, ka taimaka mashi, bai saba ma Allah ba. Ɗiyarka mace ran nan ko baka da lokacin ka, ka yi creating lokaci cikin lokacin da Allah ya baka, don sai Allah ya tambaye ka. Ka sa ta cikin mota ka kai ta, ta anshi certificate ɗin nan, ka sa ta mota ka dawo da ita gida, to ka taimake ta, ba ta saba ma Allah ba, kuma sai Allah ya sa ma karatun albarka. Sanda ina ABU, an ƙare jarabawa ƙarshe, wannan celebration ɗin da ake yi, wai sai a ɗauko, kowa ya ɗauko bokiti, wai in an mawa ne sai an mawa ne, sai a ɗauko bokiti a cika da ruwa, ana bin ka da gudu sai an jiƙe ka gaba ɗaya, ka zama jiƙaƙƙe. Wai gode ma Allah ake yi, ka ƙare jaraba ƙarshe. Ya ku bayan Allah, mun ji abubuwan guda uku. Ka gode ma Allah da zuciyarka ta hanyar ƙudurta cewa ba ƙoƙarinka ba ne, ba iyawarka ba ne, ba zafin nemanka ba ne, a'a, Allah ne ya maka falala ya baka wannan ni'ima. Mataki na biyu, ka furta da harshenka cewa ka gode ma Allah. Gada ya zama bakinka za a jira ki, kai da an ɗan jarabce ka sai ka mance sauran ni'imomin da Allah ya maka duniya, kamar da ɗai Allah bai taɓa maka ni'ima ba. Alhali bakin da kake kai ƙara Allah da shi wata ni'ima ce wanda da Allah ya so sai ya rufe bakin, ba za ka iya magana ba. Saboda haka mataki na gaba kuma yin ayyuka na ibada.